A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan shiri namu mai albarka na rayuwar aure a musulunci, wanda yau shine darasinmu na biyu. Idan ba manta ba, mun fara magana ne akan aure da kuma falalarsa. Al-Imam Ghazali, Allah ya ji kansa da rahama, ya kawo cikin Ihya Ulumuddin yake cewa an-nikahu mu'inuddin. Aure da kake gani abu ne wanda yake taimakon addini kuma yake wulaƙanta shaiɗan. Sannan ya ce wata garkuwa ce da take baka kariya daga abokanan gaba waɗanda suke ba masu ƙaunar addinin Allah ba ne. Ya ce kuma addini yana daga cikin wato abin da ya girmama kuma yake sake nuna matsayi da falala na aure, shine wannan auren shine sababi na yawaita al'umma, kamar yadda manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce mu yi mai aure ba don komai ba, domin mu haifa, mu hayayyafa, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi alfahari da 'ya'yayenmu. To bayan da za a yi alfahari da 'ya'yayenmu sai sun zama masu tarbiyya, iyayen sun zama masu tarbiyya, sannan mun san yaya zamantakewa ta aure take. Dangane da haka, Imamu Ghazali, Allah ya ji kansa da rahama, ya kawo wanda ya ce wannan kadai ya ishi mutum mai falala dangane da wannan wato aure a ciki. Ya ce yana daga cikin abin da zai sa ka kwaɗaitu da yin aure, a targhib fi zawaj. Ya ce i'lam, ka sani, annal ulama, hakika malamai, qad ikhtalafu, sun yi saɓani, fi fadlil nikahi, dangane da falalar aure. Malaman musulunci sun yi saɓani dangane da falalar aure. Fa baligha ba'duhum fihi, kai wasu a cikin su ma har suka kai cewa hatta za'ama annahu afdala min at-takhalli li ibadatillah. Yin aure ya fi ka zauna ka keɓance kanka ka ta ibada Allah. Kawai a ɗaura maka aure a ce kai mai aure ne, akramakallahu, ya fi maka a ce yau wane ne ya keɓanta a wani waje yana ta tahajjudi, yana ta ibada, yana ta neman kusanci da Allah Tabaraka wa ta'ala. Wasu kuma suka ce ai ga baki ɗaya shi aure falalarsa ma ba ta lissafuwa ko ta wato dangantuwa da wata ibada wacce za a ce yau ga wata ibada wacce ta kai wannan. Domin me? Suka ce saboda ta ba da kariya daga me? Zina, ta ba da kariya daga bara, ta ba da kariya daga kallon matan banza, ta ba da kariya daga dukkan dangin da shaidan da Allah madaukakin sarki ke cewa wala taqrabu zina, kada ka kusanci zina. Ba ce akai kada ka yi zina ba, a'a, kusantar ta ma. Kuma yana daga cikin abubuwan da suke sa mutum ya kusanci zina shine akwai rashin yin aure. Saboda haka yana da kyau mu yi mai ƙoƙari, waɗanda ba su da aure, matasanmu, a taimaka musu, a agaza musu su yi aure. Amma ba kawai ka je ka ɗauko aure ba ka da abin da za ka yi ba. A'a, a yi ƙoƙari ya zama akwai koyaya akwai sana'ar da za a yi a ciki. Ko kuma iyaye na mata, ku sani cewa arziki na Allah ne. Duk wanda ya zo muku, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza atakum man tardawna dinahu wa khulquhu fazawwijuhu. Duk wanda ya zo muku yana son yarku kuma kun yarda da addininsa, ba mai zagin sahabbai ba ne, ba mushriki ba ne, ba mai saba manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam, sai aka ce kuma kun yarda da ɗabi'arsa, ma'ana ba mai duka ba ne, ba mai sata ba ne, ba mai wasu ɗabi'u ba ne da Allah ya hana ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana. Sai manzon sallama ya ce fazawwijuhu, ku aura masa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aurar da wata baiwa Allah da ta zo ta ce tana son manzon Allah, ta ba da kanta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah ya nuna ba shi da buƙata. Wani sahabi ya ce ya Rasulullah, idan baka da buƙata ni ka aura min ita. Sai manzon sallama ya ce me kake da shi na sadaki? Sai ce ya Rasulullah, bani da komai. Ya ce je ka samo ko da zobe ne na bakin ƙarfe. Ya tafi saboda talauci a wannan lokacin bai samu ba. Manzon Allah sallallahu alaihi ya ce ka haddace wani abu na Alkur'ani? Ya ce na'am, na haddace sura kaza da sura kaza. Manzon Allah sallallahu alaihi ya ce zawwajinaka ha bima ma'aka min alqur'ani, mun aura maka ita saboda abin da yake tare da kai na Alkur'ani. A wata ruwaya ya ce je ka koya mata wannan sura kaza da sura kaza da ka haddace, shine a matsayin sadakinta. Kaga ashe Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nuna mana tarbiyyar cewa in babu rashi, in yau babu, to a hankula a hankula Allah ne mai kawowa gobe da jibi.
Saboda haka kada mu ɗora kanmu buri, mu ɗora kanmu wato tunanin duniya, mu fifita duniya akan lahira. Mu sani cewa wanda yake bashi da arziki yau, gobe Allah yana da ikon da zai masa arziki. Wanda kuma yake yana da arziki yau, Allah Maɗaukakin Sarki yana da ikon da zai talauta shi a kowane lokaci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mu haɗu a shirinmu na uku domin ci gaba da gabatar da wannan shiri namu mai albarka na rayuwar aure a musulunci.